Jama'a masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau daren Alhamis. Muna 5 ga watan Sha'aban, hijira fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da ranar 15 ga watan Fabrairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya dawo gida biyo bayan kammala ziyarar aikin sa na kwanaki 2 da ya kai a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sauka ne a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, kuma ya samu kayataccen tarbo daga magabata na nan babban birnin Yamai. Har yanzu dai dangane da ajandar firaminista, inda kahin ya baro wannan birni na Rabat na ƙasar Morocco kan ziyarar aikin sa na kwanaki 2 da ya kai a wannan kasa ta Morocco, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wata ganawa ta keke da keke da 'yan Nijar da ke zaune a wannan kasa ta Morocco, inda ya musu fashin baki kan al'amuran da ke gudana a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar da ma dalilin kafa ƙungiyar AES da suka hada da ƙasar Nijar, Burkina Faso da kuma Mali. Akan haka ne wasu daga cikin 'yan Nijar irin su Suleiman, ɗaya daga cikin limamai da suka je ɗaukar horo kan aikin da ya shahi wato limanci, inda ya aza tambaya gaban firaminista da kuma tawagarsa kan halin da ke gudana a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ga abin da yake cewa.
Kowa cikin limamai yana yaba abin da ke faruwa Nijar, duk da ma akwai wahala, amma dai muna nan muna ta yabawa, muna jin daɗi. Kuma ina ga duk sati sai mun yi sabkar Qur'ani, mun yi addu'a a ƙasanmu. To mu ba mu da matsalar karatu nan garin. Muna samun karatu da kyau, fanni 17 ake koya mana na addini. Muna da masabki mai kyau. Duk wata 6 sai mun koma mun ga iyalinmu, ba mu da matsala. Shekara biyun da zami. Kuma buruskinmu mai kyau ce. Muna kama kuɗi jika 120 ake ba mu duk wata. Abinci mai kyau sahe da maraice, wurin barci mai kyau, duka alhamdulillah. Mu matsalar mu yanzu shine har yanzu Nijar ba ta san diplom kin da muke samu ba. Alhali a nan garin shahadar da za mu samu, don muna tare da 'yan Morocco muna karatu da su. Duk ɗan Morocco da ya zo makarantar da muke, to sai ya zuba ruwa ƙasa ya sha saboda ya tsira. Cikinsu akwai doktorori wanda doktor doktor ne, amma sun ajiye wannan diplom kin, sun zo suna son su samu ga diplom kin tamu saboda ta fi doktora matsayi a nan ƙasar. Mu mun zo nan Morocco mun koyi abubuwa, duk karatun da muke mun koyo shi ne saboda tabbatar da abu uku wanda Morocco kowa ya santa da su. Haɗin kan ɗan ƙasa akwai shi a Morocco, girmama iko akwai shi a Morocco, wato san ƙasa akwai shi a Morocco. Duk wanga ilimin na addini da ake koya mana ya tattaru bisa tabbatar da wanga abu guda uku ne. To mu kuma a Niger, idan ka tayi da wanga diplom kin, akwai wanda sun rige mu sun je da ita. Tukuna Niger ba su santa ba, ba ta tsara mata komi ba wanda za ka yi, kawai sai dai ka je ka aje ta. Kai kuma ka zo ka ɗauki wanga irin karatu wanda ya kamata ka je ka ɗabbaka shi ƙasarka. To muna kira ga wannan sabon jagorai, Allah ya ba taimake ku, ya ƙara ba ku nasara. A yi ƙoƙari diplom kinmu a mata matsayi a Niger, a kama mana mu ma mu kwatanta aikin da muka ga limamai suna yi nan. A nan Morocco akwai masallacin Juma'a sama da 60,000. Duk wanda ya fito daga makarantar ga da muke ciki ya wuce liman, sai a gama shi masallaci 20, 30 a ce shi zai kula da su.
Bayan wannan tambaya ta Suleiman da ya azawa Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ma wato waɗannan tawagar da ke dafa ma firaminista baya akan wannan ziyarar aiki da ya kai a birnin Rabat na ƙasar Morocco, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya amsa ma Suleiman da wannan tambayar, yana mai cewa.
A gaskiya abin da ka faɗi ni ya gamshe ni, saboda bai yiwuwa a ce malamai kamar irin ku limamai, manyan malamai, a ba su tarbiya da ilimi irin wanda kuke samu, kuma a ce ku zo gida wannan takarda da kuka zo da ita ta zamanto bata da wani ƙarko. A zamanku na Limamai kuma malamai ne ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al ulama'u warasatul anbiya. Ku magadan annabawa ne. Kenan kuna cikin waɗanda ya cancanta a ce ana bin hanyar da suke nunawa. In Allah ya hukumta, in na je za mu zanta da shugaba, za mu zanta da minista na cikin gida wanda yake kula da harkokin addini, za mu zanta da minista wanda yake kula da enseignement supérieur. Mu ga yadda za a yi wannan takarda da kuke zawa da ita, a yi aiki da ita ya zamanto kun samu wurin da za ku shiga saboda muna buƙatar ku.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda a wannan rana ta Alhamis ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya jagoranci wani muhimmin taro da ya haɗa dukkanin magabata na bariki da mana gargajiya kan wato ya musu fashin baki da ya yi musu kan kalaman shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani da ya yi da manema labarai na wannan kafa ta RTN a makon da ya gabata. Gwamnan jihar Damagaram da ya yi musu bayani ne da kuma wato bayyana musu cewa kowanne daga cikinsu ya ɗauki abun da ya kamata don ganin cewa ya kawo wayewa zuwa ga al'ummar da yake jagoranta. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Abdulrahman Ma'azu da Fatsuma Ibrahim, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Taron ya haɗa magabata na bariki da na gargajiya, wakilan al'umma da na ƙungiyoyi. Bayan fatiya sai gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya ɗauki magana, inda da farko ya yi wa dukkan mahalarta taron godiya akan kasancewarsu a cikin wannan ɗaki na shawara. Sannan ya yi jawabi na kusa da awa 2 akan tantamnawar da mai girma shugaban ƙasa ya yi, shugaban majalisar soja ta ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi a kwanakin baya da 'yan jarida. Da farko gwamnan jiha ya bayyana cewa ya kamata dukkan wakilan da suka zo gurin wannan zaman taro su ƙara faɗakar da al'umma bisa kan abin da shi wannan jawabi na shugaban ƙasa ya kumsa dangance da ita wannan tantamnawa. Colonel Isufu Labo ya bayyana manya-manyan dalilai guda uku wanda ya sa ƙasashen AES na yankin Sahel suka huta daga ƙungiyar yawo ta Afirka ta Yamma. Kuma ya bayyana cewa yanzu ƙasar mu Niger tana ƙulla ƙawance ne da duk wata ƙasa da kuma ƙungiya dangance da ƙaruwarta da kuma irin moriyar da za ta ci cikin mutunci a halin yanzu. A game da zancen zinariya kuma, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya bayyana cewa wannan kawai kulla-kulla ce wanda ake yi tare da wasu 'yan ƙasa domin gogawa ƙasarmu kashin kaji a kai. Ji gwamnan jihar Damagaram, ya kamata dukan al'umma su nuna ɗiyauci tare da nuna yarda ta hakika zuwa ga sabbin hukumomin ƙasarmu domin samun sauyi da zai sa mu samu ci gaba na hakika kuma mai ɗorewa. A ƙarshe gwamnan jiha ya yi bayani bisa kan babbar aniya da kuma gurin da ke shaƙe a zukatan magabatan ƙasarmu domin yi wa al'umma aiki tukuru. Daga nashi waje, mai martaba Sultan na Damagaram, bayan ya yi cikakken tarihin shigowar Turawa 'yan mulkin mallaka tare da bayani akan yanda kakanninmu suka yi gwagwarmaya a kai, ya bayyana halin da ƙasarmu take ciki da kuma irin fatan alheri da yi wa ƙasarmu Nijar.
Ku fahimci wani abu, Allah yake son Nijar. Wallahi, wallahi muwa Allah godiya. Wannan abin da Allah ya kawo ishara ce, ishara ce. Kuma in Allah ya so ya raba, wanda zai iya wa Nijar wani abu. In Allah ya a ci gaba da addu'o'i da ake, Allah ya bar mu tare, Allah ya ka sabon arziki, Allah ya riƙa wa wannan shugabanni namu yanda suke cikin tahiya akan gaskiya. Allah sa su tahi da haka, Allah ya musu maganin dukkan makiya.
A ƙarshe an yi fatiya kamar yadda aka saba ta yi wa ƙasar mu fatan alheri tare da kare mu daga dukkan wasu hali na ƙaƙanikayi.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya jagoranci wani muhimmin taro da aka shirya na liyafa tare da karramawa zuwa ga tsohon kwamishinan 'yan sanda Ahmadu Musi mai barin gado a jihar ta Damagaram, biyo bayan wato gudanar da aiki na gari a da ya yi a wannan jiha ta tsaron ƙasa. Akan haka ne aka shirya wani muhimmin taro da ya samu halartar ciki har da mai martaba sarkin na jihar ta Damagaram. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hadiza Yakuba da Ali Habu, su aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan sabga da ta haɗa jama'a da dama shi ne ba da takardar yabo ga kwamishina na 'yan sanda Ahmadu Musi mai barin gado bayan ya gudanar da aiki na kare lafiyar jama'a da dukiyarta tsawon shekara 2 A faɗin jihar Damagaram da ya samu canji zuwa wani gurin aiki don gabatar da irin wannan aiki na tsaro. Sabgar da aka yi ta ne a ɗakin shawara na Residence 2, inda aka samu kasancewar magabata na bariki da na gargajiya da jama'a da dama waɗanda aka gayyata. Albarkacin haka, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, da sunan magabata na koli, ya bashi takardar yabo da kuma jinjina mishi akan fafutukar da ya ba dare ba rana a fannin tsaro da dai sauransu. Gwamnan jihar Damagaram ya ce ya kamata mu ƙara jinjina muku 'yan sanda, musamman ma na jami'an tsaro daban-daban da ke cikin wannan jiha ta Damagaram, ganin irin ƙoƙarin da kuke yi ba dare ba rana da kowane lokaci don kare jama'ar ƙasar wannan, musamman ma al'ummar jihar Damagaram da kewaye a fannoni daban-daban na rayuwa. Daga nashi waje, kwamishina mai barin gado Ahmadu Musi, a gaban takwaran shi Ahmadu Garba wanda zai canje shi, ya nuna farin cikin shi da murnar shi sosai. Ya ce bai san ba irin kalmomin da zai ambata ba, ganin cewa irin wannan yawan jama'a da ya gani a wannan wuri, wannan na nuna cewa ya samu goyon baya 100%. Ya ce ya san har yau har gobe jama'a tsaye take tsayin daka don kama ma jami'an tsaro, don kawo musu goyon baya da kowane lokaci. Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe shugaban majalisar mashawarta na jihar Damagaram Ahmadu Hassan da ƙungiyoyi na 'yan sufuri, 'yan kabu-kabu, 'yan adaidaita sahu da dai sauransu sun yi amfani da wannan dama inda suka bashi kyaututtuka na musamman.
Daga nashi waje, jakadan ƙasar Chadi da ke cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, dangance da wato ziyarar aikin da ya kai a jihar ta Damagaram, ya samu kayataccen tarbo daga magabata na yankin, sahun gaba gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo, tare da magabata na bariki da ma na gargajiya. Abdullahi Abdulkarim dai ya kai wannan ziyarar aiki ne domin ganawa musamman ma da kuma tattaunawa da 'yan Nijar, wato 'yan ƙasar Chadi da ke cikin wannan jiha ta Damagaram. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasim Mutari, ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Jakadan ƙasar Chadi da ke aikin jakadanci a cikin ƙasar nan tamu, albarkacin wato wannan ziyara da ya kawo nan Damagaram, ya samu kyakkyawan tarbe daga bakin shigowa garin Damagaram, wato musamman ma garin rana bisa kan hanyar zuwa Maradi, daga gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo. Sannan kuma Abdullahi Abdulkader Abu Guru yana tare da rakiyar babban magatakarda na ofishin jakadancin da yake wa jagoranci, Malam wato Mauri Tamosna. Jiram kaɗan ya gaisa da magatakarda da kuma mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jiha da magajin garin Damagaram, shugaban majalisar mashawarta na Damagaram ɗin da sultan na Damagaram, sannan da wato kusoshin jami'an tsaro daban-daban na nan Damagaram. Mu sanar da ku wannan ziyara ta farko ta jakadan ƙasar wato Chadi da ke aikin jakadanci a nan ƙasar nan tamu shine na ganin irin yadda za a ƙara bunƙasa wato wannan hulɗa da kuma taimakekeniya da jin kai da maganar ƙarfafa zumunci tsakankanin wato al'ummar ƙasar mu da kuma al'ummar ƙasar Chadi. Bayan haka, albarkacin wato wani babban zaman taro da waɗannan magabata guda biyu suka jagoranta a fadar gwamnan jihar ta biyu, gwamnan jihar Damagaram wato Kanal Isuhu Labo ya isar musu da babbar gaisuwar barka da zuwa da sunan al'ummar Damagaram gabaki ɗaya. Sannan kuma ya isar musu da babbar godiya da sunan magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, da kuma mambobin gwamnatin ƙasar mu a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya nuna cewar bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin godiya game da wato wannan kyakkyawar hulɗa tsakankanin ƙasar mu da kuma ƙasar Chadi. Ya ce wani lokaci da aka yi wato wannan juyin mulki, shugaban ƙasar Chadi wato shine na farko wanda ya sallama a nan jamhuriyar Niger, yana kuma ci gaba da kawo goyon baya don ƙarfafa wato wannan hulɗa tsakankanin ƙasashenmu, musamman ma kuma tsakankanin al'ummar ƙasar Chadi da kuma wato al'ummar ƙasar Niger. Bayan haka ne daga nashi wajen wannan jakada na ƙasar Chadi da ke aikin jakadanci a cikin ƙasar nan tamu, shi kuma a cikin hudubar da ya nuna cewar wannan dangantaka tsakankanin ƙasashen guda biyu na da ɗimbin mahimmanci kuma tsohuwar dangantaka ce. Don haka ma ya ce yau a cikin wato ƙasar nan tamu akwai al'ummar ƙasar Chadi tubarkalla, musamman aka duba a nan cikin jihar Damagaram, sun kai kimanin mutum maza da mata, yara da manya, wajen mutum 2,620, kuma mafi yawansu an nuna cewar ɗalibai ne 'yan makaranta da ke babban jami'ar Damagaram wato ta André Salifou.
Ya ce saboda haka yana da kyau mu ƙarfafa wannan dangantaka, wannan zumunci tsakankanin ƙasashenmu guda biyu, tsakankanin al'ummar ƙasar Chadi da kuma al'ummar ƙasar Niger. Jiran kaɗan bayan haka, jakadan na ƙasar wato Chadi ya tattauna da gwamnan jihar Damagaram kafin kuma ya kai wata ziyarar ban girma a fadar mai martaba sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru. Magabatan guda biyu a wannan fada sun tattauna sosai bisa kan abin da ya shafi duk waɗansu abubuwa na ci gaban waɗannan ƙasashe namu wato guda biyu.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal Maina Bukari, ya kai wata ziyara a garin Bankuku ta mika ta'aziyar shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani zuwa ga iyalan marigayi sarkin Imanan, wato Amiru Ma'azu, da Allah ya masa cika wato a ranar 11 ga wannan wata na Fabrairun da muke ciki. A bikar aikin mu ta jihar Tilaberi, Sa'adatu Abdulrazak Kelesi, ta aiko mu da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkin Imana ya rasu ranar Lahadi 11 ga watan Fabrairu na 2024. Gwamnan jihar Tilaberi a sunan gwamnati mai ceton ƙasa ya je ya kai ta'aziyyar shi zuwa ga iyalin margayin sarkin Imanan, Amiru Ma'azu Amar Gigis. Ya rasu a ranar Lahadi, inda shi ne sarkin 17 na garin Imanan. Yana da shekara 55. Allah ya rahamshe shi, Allah sa kwanciya huta ce. Dangance da wannan, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya yi jawabi kamar haka: Ubangijin Allah ya rahamshe shi, Ubangijin Allah ya sa kwanciya huta ce. A sunan ƙungiyar sarakunan gargajiya, Mai Yaki Hamdallahi shi ma ya yi jawabi kamar haka ga mutanen Imanan duka gaba ɗaya. Amiru Ma'azu Amar Giges ya bar mace huɗu, ɗiya 48 da kuma jikoki. Allah sa kwanciya huta, amin summa amin.
To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aiki mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar ku don shirin, musamman ma Hajja na Zainabu Ahmadu ta tsara su, ni da na gabatar na Jibala da Bagi nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.